Yanzu muna karatu da rana wajen tafsirin mata, sai a kawo wata aya aka ce wani malami na kafa hujja da ita dangane da abin da ya shafi maulidi. Wace aya ce? Aya ce cikin surat Yunus. Allah ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wa Allah ya ce da manzansa ka ce da falalan Allah da rahamarsa saboda haka su yi farin ciki. Sai suka nuna falalan Allah wato haihuwar manzan Allah kenan. Fa bi zalika falyafrahu, dan haka sai su yi farin ciki da ranar haihuwar su kenan. Eh, larabcin zai ɗauka haka, larabcin zai ɗauki wannan ma'anar, lalle haihuwar manzon Allah falala ce, ko ba haka ba? Fa bi zalika falyafrahu, to su yi farin ciki da ranar haihuwar, ma'ana su yi maulidi. To kaga to a nan gurin sai ka ce da shi wannan ayar kafin ni kafin ka lalle akwai waɗanda aka ta fara sauka a kansu. Akwai sayyidina Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, akwai Aliyu cikin sahabban manzon Allah gaba ɗaya. Kuma lalle ya kamata sun yi imani da ita kuma sun yi aiki da ita. Shin fassarar da kai mata ta cewa ana nufin haihuwar annabi tare da yin maulidi cikin haihuwar, ita haka suka fahimta? Abubakar ya yi shekara 2 yana halifan musulmi bai taɓa yin maulidi ba. Umar dan Khattab kusan shekaru 8 bai taɓa yi ba. Usman shekaru 10 ko 12 bai taɓa yi ba. Aliyu shekaru 6 ko wani abu makamancin haka bai taɓa yi ba. Ina fata an fahimta. Duk ga su sun yi, su ne halifofin manzon Allah, ba su taɓa yi ba. To ta ina kenan ba su fahimci ayar ba su? Ko sun fahimta ba su yi aiki da ita ba? Ko sun fahimta amma ba ma'anar da kai ka fahimta ba? Cikin hukun wanne ne dai? Ko dai ka ce ba su fahimta ba, ko sun fahimta amma sun ƙi yin aiki da ita, ko kuma sun fahimta amma ba kai yadda ka fahimta ba, sun fassara ba kai yadda ka fassara ba. To idan kuka yi jayayya, kuka yi sabanin fassara tsakanin malamin garinku da mai fatawan garinku da Abubakar da Usmanu da Ali da Sayyidina Ali bin Abi Talib da Abubakar Siddiq da Umar da Usman, su sun ce kaza, mai fatawan garinku ko malamin garinku ya ce kaza, to wa za mu bi kenan? Ya ba mu shawara, ba za mu bi? Sai mu bi shi mu ƙyale su, ko mu bi su mu ƙyale shi? Kuma ma na ce musu magana ta biyu shine Ahlari, Ishmawi, Izziya, Risala, har zuwa Askari da Muktasar. Wannan da su muke koyan addini a nan gida, alwala, taimama, shiga ban ɗaki, duk komai da komai. To duk suka yi bayanin su gaba ɗaya, ba wanda ya yi fasali na maulidi, ba wanda ya yi babi na maulidi, ba wanda ya ce fasalun fil ihtifali bil maulidin nabawi, babu. To waɗannan masu littattafai gaba ɗaya, waɗannan zaratan malamai da muke koyan alwala da tsarki da taimama cikin littattafansu, ko dai mu ce sun jahilci matsalar ne da haka ba su kawo ba cikin littattafansu, ko kuma sun sani amma suka ɓoye sani. Sun san maulidi gaskiya ne amma sun ƙi kawowa don ɓoye ilimi, ko kuma sun sani amma da suka tashi rubutu su duka hudun sai suka manta, ko kuma a aƙidar su ba addini ba ne da haka ba su kawo ba. Cikin huɗu dole. In ko mun ce addini ne sun ki kawowa, to sun manta ne ko sun jahilta ko sun ɓoye ilimi. In ko ba addini ba ne shikenan, shi kuma suna bayanin addini ne da haka ba su kawo ba. Kaga wannan abu ne mai sauƙi, duk wanda yake son ya kare sai ya zo ya yi bayani yadda za a fahimta. Mu dai ga bayanin mu mun yi, to shi kuma sai ya nace bayanin ba tare da tayar da kura ba ko kwane-kwane dama hagu da sau, a kai tsaye haka, kai tsaye zuwa ga nasi.